بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد خاتم الأنبياء وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. قال الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، إنما أنت منذر ولكل قوم هاد. صدق الله العلي العظيم. وقال الرسول صلى الله عليه وآله وسلم: أنا المنذر وعلي الهادي. Masu kallonmu masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sake sada mu da ku a wannan bagire a kuma cikin wannan shiri Rayuwar Ma'asumai alaihimussalam, shiri wanda yake zo muku daga wannan tasha taku mai albarka Alwilaya TV Hausa, a inda muke bijiro da abin da ya shafi tarihi na ma'asumai alaihimussalam, wanda masu kallon masu girma idan dai suna biye da mu a zaman da ya gabata mun kasance muna bayani dangane da abin da ya shafi wato rawar da Imam Ali alaihi salam ya taka a cikin yaƙin Uhud, wanda kusan dama ainihin wannan kusan ita ce sunna ɗin Ali alaihi salam, ta yadda ya zamana a kowane yaƙi da ya yi musharaka, imma yaƙi ne wanda ya musharaka tare da manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ko kuma wanda ya yi musharaka tare da sauran wato sahabbai, za mu ga cewa wato yana ko bajintarsa da jarumtakarsa tana bayyana a irin waɗannan gurare kamar yadda take bayyana a sauran gurare, da kuma wato falalolinsa da suke bayyana a dukkan mahallai daban-daban waɗanda suke da alaƙa da wannan mahalli ɗin. In ta fagen ilimi ne za ka samu cewa yana da fifiko, in fagen taimako ne za ka samu yana da fifiko, in fagen abin da ya shafi ainihin jarumtaka ɗin ne nan ma za ka samu cewa yana da fifiko akan saura. Kamar yadda dai insha Allah wasu daga ciki sun gabata, kamar abin da ya shafi gabatarsa a cikin musulunci da kuma irin rawar da ya taka a Makka da kuma wato rawar da yake takawa ko kuma ita ma ya taka a Madina, wanda insha Allah sannan a hankali da abubuwa za su ta fitowa, za mu yi ta bayani akan su dangane da shi tarihin Ali alaihi salam. To mun yi bayani dangane da yadda yanayin yaƙi ɗin ya kasance da kuma ainihin abin da ya biyo baya na kamar za a iya kiran shi wato razani da kuma tsoro da ya shiga cikin zukatan muminai a kasantuwar saɓawa umarni na manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da wasu daga cikin suka yi, wanda mun yi bayani cewa ainihin annabi ya umarci wasu daga cikin ɓangaren sahabbai akan su hau wato tsauni za a kira shi ko dutse na Uhud, kuma su ci gaba da wanzuwa a wannan guri har sai in an ba su izini ko sai shi manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ba su izinin sakkowa, wanda ya zamana matakin farko nasara ta tabbata ga musulmai, sai ya zama bisa wato saɓawa umarni suka sakko, kuma abin da ya dawo ya zama abin da ake cewa ko abin da Bahaushe ke kira sai reshe ya juye da mujiya, ta yadda ya zamana kuma yanzu mushrikai su ne suke ƙoƙarin yin galaba akan muminai. To a wannan lokacin ne muka ga ƙarin bajinta ta Ali alaihi salam, wanda yake dama tun a farkon yaƙin mubaraza da aka fara yi tsakanin ɗaiɗaiku, mun ga yadda Talha ya fito, wanda yake shine wato ma'abocin tutar mushrikai, ya yi abin da ake kira kirari. Har mun yi bayanin tun da ya nuna cewa ba kuna raya cewa idan mun kashe ku za ku tafi aljanna ba.
Ku kuma idan kun kashe mu za mu tafi wuta ba? To wane ne a cikin ku ya shirya in aika shi aljannar ku da aljannar da kuka ce Allah ya tanadar muku? In kuma ni na kasa, to shi kuma ya aika ni jahannamar da kuka ce idan na mutu ina kafirci ina shirka zan tafi. To wannan lokacin ma dai an sani cewa Ali alaihi salam din shi dai ne ya fito. To kuma bayan yaƙi ya kaure, nasara ta faru a tashin farko, al'amari kuma ya juye, reshe ya juye da mujiya, ta yadda ya zama na tarihi ya naƙalto mana da yawa an gudu an bar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da wasu 'yan tsiraru, wanda Ali alaihi salam yana cikin waɗannan da suka dinga ba annabi kariya ta damansa da hagunsa, wato gabas da yamma, kudu da arewa. To a wannan lokaci abubuwa da yawa sun faru. Shi kansa Imam Ali alaihi salam a wannan lokaci, kasantuwar runduna ce ta makiya suka yo kansu, su kuma ba su da yawa, ta ko ta ko ina kawo hari ake yi, domin su babban burinsu shine su kawar da manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, saboda shine ya tsone masu ido, shine suke kallo a matsayin wanda yake jigo ne na ita wannan tafiya din, shine dan sako din, kuma shine ya tattara waɗannan jama'a din. To idan ya zama sun kauda shi, to dama hadafin shine ai su share musulunci. To shikenan, ai wanda dan saƙon an kauda shi, wanda ya ce ana aiko masa da sako, wanda ya ce yana magana da mala'iku, wanda ya ce yana ganawa da Allah subhanahu wata'ala, an riga an kauda shi, me zai yi saura kenan? A irin wannan yanayi ne shi kuma Ali alaihi salam da wannan tsiraru na sahabbai, wanda a nan gaba za mu gani a ruwaya yadda wasu malaman tarihi suka kawo mana, ya yi ƙoƙarin ba annabi kariya ta kowane janibi, ta yadda ainihin ruwaya ta zo cewa hatta Ali alaihi salam sai da ta kai ga ya haɗu da raununnuka, ko a ce ciwuruka, waɗanda ko a ma kira abin sara, kusan guda 60 da wani abu a jikinsa a ɓangarori daban-daban, banda karaya wanda an karya masa hannunsa. A ainihin za mu ga cewa kamar yadda ne bayani, shi Talha shi ne wanda yake riƙe da tuta ta mushrikai, kuma shi yana cikin wanda suka a ce shi ne farkon da ya fara mubaraza. To tun da dai ita tuta, kamar yadda aka sani, tana alamta waɗannan gungu na mutane. Ɓangaren musulmai Imam Ali alaihi salam shi ke riƙe da tuta, ɓangaren mushrikai Talha shi ke riƙe da tuta. To yanzu Talha an riga an kashe shi, dole tuta za ta koma hannun wani daga cikin jaruman Ƙuraishawa kenan. To haka Ali alaihi salam, kamar yadda aka kawo aka nakalto a cikin wato ruwaya kuma a cikin tarihi, shine cewa sai da ya kashe mutum huɗu daga cikin waɗannan jarumai waɗanda suka dinga yin wato abin da za a kira wato hujumi da kuma wato yunkuri da suka dinga yi na ganin cewa sai sun ɗaga wannan tuta ta mushrikai, ta yadda duk lokacin da ɗaya daga cikinsu ya ɗaga wannan tuta, to Ali alaihi salam wato za su mubaraza ta yadda Ali alaihi salam zai kai shi ƙasa, sai kuma wani shi ma ya ɗauka. Haka abin ya dinga faruwa har karo huɗu. To sannan kuma Ali alaihi salam a wannan yaƙi, bayan ya kashe ainihin wato ya kashe Talha, ya kashe ɗan uwan Talha wanda ake kira da wato Ibn Abi Talha, kuma ya kashe Abdullah bin Hamid ko bin Humaid bin Zuhra. Hakanan ya kashe wato Abul Hakam ibn al-Akhnas, kuma hakanan ya kashe Al-Walid ibn Abi Hudhaifa, ya kashe kuma Umayya, wato ɗan uwan Walid kenan, bin Abi Hudhaifa bin al-Mugira. Haka ya dinga kashe wato gaggagaggan mushrikai waɗanda suke ƙoƙarin su yi barazana ga ci gaban musulunci a wannan lokaci, ta yadda kamar yadda kuma shi ma ya zo a wata ruwaya ɗin, shine cewa Ali alaihi salam a cikin adadin mutum 22 da aka tabbatar sun an kashe su a wannan yaƙi na Uhud, Imam Ali shi ya kashe kaso 50 na wannan yaƙi, wato mutum 11 shi ne ya kashe su. To, daga cikin abubuwan da ainihin suka faru wanda a gurguje za mu ɗan yi gaba dangane da shi wannan yaƙi na Uhud, za mu ga cewa ainihin a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zamana an ritsa da shi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zama ya wanzu ne kawai da wa da Ali alaihi salam, kamar yadda aka ce wa thabata amirul mu'minin alaihi salam wa Abu Dujana al-Ansari wa Sahlun bin Hanif, su ne suka kasance suna ba annabi kariya. To amma me ya faru? Sai ya zama mushrikai sun yawaita a kansu. Saboda me? Saboda mushrikai sun yi dandazo. Har ta kai ga a daidai wannan lokacin aka ce fafataha Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ainahu wa nazara ila amirul mu'minin. Sai manzo Allah ya buɗe idanunsa ya kalli Ali alaihi salam, yake ce faqala, yake ce masa, ya Ali, ma fa'alan nas, me mutane suka aikata? Faƙala naqidul ahda wa wallau dubra. Wato sun karya alkawari, sun saba alkawari, kuma sun koma da baya. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa faqala lahu, yake cewa Ali, fakfi, ya to fakfini haula alladhina qad qasadu qasdi. Fahamala alaihim amirul mu'minin alaihi salam fakashafahum. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya umarce shi cewa to wato ka isar min ga waɗannan mutanen da hadafinsu, niyyarsu, ƙasadinsu shine ni. Mushrikai ne, dandazo na mushrikai na Larabawa da suka nuna ƙeya ga annabi, suka yo kan annabi, suka yi cincirundo a kan annabi. Annabi yake ba Ali alaihi salam umarni cewa to ka isar min gare su, wato ka yi min baje-baje da su, ka yi min biji-biji da su, domin ko su ƙasadinsu shine ne. To shine Ali alaihi salam aka ce ya kai musu hari, ya ci gaba da kai musu hari har sai da ta kai ga ya buɗa su. Sannan ya dawo, thumma ada ilai, sannan ya dawo zuwa ga manzon Allah, sannan yana ƙara ba da kariya gefe da gefe. Su kuma Abu Dujana da Sahal suna a tsaye a gefen annabi, su ma suna ba da kariya da takubbansu, ta yadda duk sara da za a kawo su ma daidai gwargwado sun ba da wannan kariya, sun ba da wannan, wato sun kiyaye, sun tsare manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya zo a ruwaya daga Ibn Ishaq yana cewa anna 22 min al-mushrikina qutilu fi hadhihi al-ma'araka, minhum 12 qatalahum al-imam alaihi salam. Cewa a wannan yaƙi an kashe mutum 22 na mushrikai, ya wato yaƙin Uhud kenan. Sannan kuma a cikin mutum 22 ɗin nan, mutum 11 Ali alaihi salam ne ta tabbata cewa ya kashe su. Ya zo kuma a ruwaya ana cewa athna Jibrilu alaihi salam ala shahamatul Imam, wato Jibril alaihi salam ya zo zuwa ga annabi, ya sauko yana wato yabawa akan wannan gwarzantaka ta Ali alaihi salam wa qitalihi fi hadhihi al-harb, au da kuma yaƙinsa, wato yanayin yadda yaƙinsa ya kasance a wannan yaƙi, a wannan ainihin wato yaƙi ɗin kenan, wato yanayin yadda Imam Ali alaihi salam ya fuskanci maƙiya a cikin wannan yaƙi, har ta kai ga yana ambatan wannan kirarin nan na Ali alaihi salam wanda yake mashahurin kirari ne, la saifa illa dhulfiqar wala fatan illa Ali. Ya zamana Jibril alaihi salam da kansa ya dinga wannan kirari, yana faɗin la saifa illa dhulfiqar, wato babu ainihin wani takobi sai dhulfiqar, wanda yake shine wannan takobi na Ali alaihi salam wanda yake da ainihin za a iya cewa tagwaye, wato mai baki biyu. Kuma babu matashi, wato babu gwarzo jarumin matashi sai Ali alaihi salam. Kuma kamar yadda wato ya zo a wata ruwaya din, ana magana akan adadin raunukan da Ali alaihi salam ya ji a wannan yaƙi. Ana magana cewa ya fuskanci ko kuma ya haɗu da raunuka ko sararraki har guda 64. Wankasarat yadahu, sannan kuma hannunsa ya karye ko an karya masa hannu, wanda wannan yaƙin wannan hannun nasa na dama ne wanda shi ke riƙe da wato takobi. Na'am. Bayan nan a cikin wato almanaqib na Ibn Shahr Ashub ya zo cewa a kusirat zanadu aliyin yawma uhudin wa fi yadahu liwa a rasulillah. Alhalin a hannunsa akwai tako, akwai afwan, akwai wato tuta ta manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wacce ya bashi. Fasaqata liwa min yadihi, sai ita wannan tuta din sai ta tafi ta faɗi. To me ya faru da wannan tuta ta faɗi? Sai wasu daga cikin musulmai suka ɗauko suka damƙa masa, ko kuma suka yi yunƙurin ɗauko wannan tuta su bashi. Sai mai manzo Allah ya ce musu, faqala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam fada'uhu fi yadihi shimal. Da suka yi yunƙurin ɗauko wannan tuta su damƙa masa, sai annabi ya ce to ku miƙa masa ita ya riƙe ta da hannun hagu. Domin me? Fa innahu sahibu liwa'i, domin shi ne mariƙin tutata fi duniya wal akhirah, a wannan duniya, wato a cikin duniya da lahira. Wannan falala ce daga cikin falalolin Ali alaihi salam, tare da cewa tutar da yake riƙe da ita ta faɗi saboda karya hannunsa da aka, amma tattare da haka annabi bai miƙa tutar hannun wani ba. Sai ma yake ƙara bayani yake cewa ku miƙa masa ita ya riƙe ta da hannun hagu, fa innahu sahibu liwa'i fi dunya wal akhirah, domin shine mariƙin tutata, shine ma'abocin tutata a duniya da lahira. Falalar Imam Ali ba wai ana magana falala ce kawai a nan wannan gida na duniya ba, ba ana magana falala a wannan gida na duniya kawai ba, a'a, ai falalar Imam Ali alaihi salam ma ai ba za ta bayyana ba sai a gobe kiyama. Da yawa ko kusan a ce kowa da kowa gaba ɗaya ba a san waye Ali ba, ba za a iya fahimtar falalar Ali alaihi salam ba sai a gobe kiyama, wanda sannan hankali insha Allahu daki-daki za mu zo cikin bayani dangane da irin wato matsayinsa da annabi ya yi bayani a gobe kiyama ɗin, wanda daga ciki akwai batun cewa zai raba wuta da aljanna, wato wannan ainihin wato shugabancin da Allah zai damƙa a hannun manzansa a gobe kiyama. Kamar yadda muka sani, gobe kiyama idan Allah ya kai mu, muna fatan Allah ya sa mu cikin ceton Ahlul Bait alaihi salam, zai zama gaba ɗayan al'umma da aka tattara, gaba ɗayan halitta tun daga na farko har na ƙarshe, Allah subhanahu wata'ala zai damƙa wannan shugabanci da wannan hukunci a hannun manzansa manzan rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shi kuma zai damƙa wannan al'amari a hannun Ali alaihi salam. Insha Allah sannan hankali za mu zo ga wannan. Amma shi kansa wannan hadisi din yana mana ishara a kai, domin kuwa ba ƙaramar falala ba ce ba a ce yau ga wani daga cikin bayan Allah mabiyin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, annabin da kansa yana cewa ku miƙa masa ya riƙe ta da hannun hagu, ku miƙa masa wannan tuta ɗin ya riƙe ta da hannun hagu, kasantuwa an karya hannun dama. Ku sani cewa shi ne ma'abocin tuta ta duniya da lahira. Akwai wata ruwaya ɗin wadda za mu karkare da ita, yake cewa fi ruwayati gairihi, a cikin wata ruwaya ɗin ana cewa farafa'ahul miqdadu, sai Miqdad ya ɗaga wannan luwa, wato wannan tuta, wa atahu aliya, Sai ya ba Ali alaihi salam. Wa qala sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai annabi mai tsira da aminci yake cewa: anta sahibu rayati fi dunya wal akhirah, kai ne ma'abocin tutata a duniya da lahira. To, maganganu dangane da abin da ya shafi falala ta Imam Ali da kuma ainihin wato matsayi da daraja ta Imam Ali da kuma irin rawar da Imam Ali alaihi salam ya taka a cikin wannan addini namu na musulunci suna da faɗi, suna da yawa. Illa iyaka za mu dinga tsakura abin da ya sauwaka ne. Kuma yanzu ma musamman da yake a wannan zama ɗin lokacin namu ya ƙare, za mu yi ban kwana da masu kallon namu masu girma, sai ku tarbe mu a zama na gaba insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.